Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci kuma, wato ina tare da shehin malami Dr. Tijjani Salihu Shinkafi a wannan gari, inda ya kawo wata fasaha ta musamman domin ajiya da dabarar ajiye albasa zuwa ga manoma a sauƙaƙe. Dakta, barka da ƙoƙari.
Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam. Ya kaga, ko in ce me ya ja hankalinka na yin wannan?
Wato, mu ko da muka tashi, mun tashi gidajen da ake noma, musamman noman rani. Mahaifinmu a can baya gwamnati ta zo ta yi musu rijiyar burtsatse a gonakinsu tun zamanin dauri, lokacin da Abubakar Guraguri, late Abubakar Guraguri, yana riƙe da Fadamatiri ne ko ya sunan wannan abun, aka zo aka yi masu riyoji, aka ba su injin, gwamnati ta taimaka. To wani abu ya ja mu cikin noman albasa. Daga haka muka taso muna gani ana yi anguwanmu, har muka zo Allah ya kaddara, saboda abun na cikin jinin mu. Bayan Allah ya sa na kammala digiri na uku, na dawo Najeriya, sai na yi dabara na ɗauki bashi na zo na Shinkafi. Muna cikin yajin aiki na 2018, na zo na fara noman albasa. Kuma na yi noman albasa matuƙa, na samu buhuhuwa da yawa, amma sai dai lokacin fasaha ajiyar ba mu da ita. Na zo na aje albasa, sai na lura albasa tana lalacewa. To sai na ga wannan gibi ne wanda ya kamata, ganin mu masu ilimi, ya kamata mu yi dabara wadda za mu iya kawo sauƙi ga manoma yadda za a ajiyewa, kasuwancin su ya ƙaru, ƙarin kuɗin su ya ƙaru, gwamnati ta samu kuɗin shiga, mutane su samu ayyukan yi da makamantansu. Wannan shi ya jawo ra'ayina na shiga cikin noman albasa, kuma da iyawa Allah bayan na samu wannan matsalar, kuma yanzu ga shi yau Allah ya kaddara burina ya cika. Kusan wannan shekara 5 ina shirye-shiryen kafa abin da zai kawo sauƙi ga manoma ta hanyar ajiyar albasa ba za ta lalace ba har tsawon wata 6.
Na'am, to ina ka ga wannan fasaha, ko in ce a ina aka gano wannan?
Wannan abu ne mai tarihi ko mai tsawo. Na yanzu haka dai halin da ake ciki, ina yin digiri na biyu, na sake koma makaranta, ina digiri na kasuwanci, kuma sai ina ƙoƙarin ƙwarewa akan harkar ajiyar albasa. To na yi karance-karancen littattafai da ƙasidu da bidiyoyi da sauransu abin da ya shafi harkar albasa, wanda na haɗa, na tattara techniques ko dabarun da ake amfani da su daga America, daga Asiya, daga Afirka, daga wasu sassa na duniya. To sai na yi ƙoƙari na samo dabarar da ba irin tasu ba, amma mai kama da tasu, wadda ana iya amfani da kayan da muke da su a nan gida, wanda za mu iya yin irin wannan dabarar wadda kowa ma zai iya yi. Yanzu misali, shigo nan ka gani.
Na'am.
Kaga kala biyu ne na yi. Yanzu ka dubi wannan, za ka gan shi ga nan, round ake kiran shi ko zagaye yake Waya ce yanzu guda huɗu ce aka haɗa.
Eh, kenan. Kamar zagaye.
Aka sa bending waya, aka nannaɗe ta, aka yi wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda. Sannan shi kuma wannan an zo an yi amfani da pipe, in ka lura. Pipe da ake ƙofofi da su.
Na'am.
Sannan waya ɗin ce guda huɗu. Sannan ya ci pipe aƙalla guda 15. Ko wani pipe ya kai wajen naira 3,500. Sannan ga waya ita kan tana naira 7,000 a Gusau. So kaga in ka haɗa jimilla abin da aka yi shi har zuwa kuɗin yin shi, ya ci wajen naira 100,000 kenan cicicin.
Na'am.
So kuma kaga in ka dubi manoman mu nan, ba kowa yake da kaddata a ce ina son in yi guda takwas a nan. Aƙalla ina buƙatar 800,000 in yi. Sannan illa irin wannan, in na riga na yi shi nan wurin, ba za a sake amfani da shi ba, saboda wannan kayan ba za su sake fita ba. Amma sai muka zo muka yi tunanin cewa ga wannan dabarar da za mu iya yi. Idan muka sai waya muka kwantar da ita, aka ɗaga bulo, iska ya shiga ƙasa, iska ya shiga ta ko ina kamar wancan ɗin. Kuma ga waya yanzu an ƙare, kawai wannan waya za mu walwalewa. A naɗe wayan kuma sai baɗi a ɗauko wasu kaya kuma a zo a ajiye nan. Saɓanin wancan wanda in aka riga aka yi shi permanently, kuma da ƙarshe ma yana iya kare in nauyi ya ji nauyi. Kuma kwantin da wannan guda biyu za su ɗauka shine wannan zai iya ɗauka. So kaga wannan dabara ta yi sauƙi ga manoma.
Na'am.
So daga cikin illar da muke samu ga ajiya, in ka shigo tare da ni nan, za ka ga akwai ajiyar da ake irin tamu ta gargajiya cikin ɗakuna.
Na'am.
Wadda take kawo lalacewa albasa. In ka duba, mukan zube ta ƙasa ko dai a zuba ta ga abin da ake kira zana. Kaga yanzu in ka shigo nan, galibin masu ajiyar albasa haka suke ajiye albasa, a zuba ta ƙasa. Ka gane? In ana ruwa, sanyi da rima da ƙasa ta sa ta fara. Yanzu ka dubi wannan, kaga wannan ta lalace. To shi muke kira post harvest losses. Aƙalla albasar da zaka ajiyewa, diba jikinta ka ganta lafiya lau, amma ga ta lalace. Ka gane ko?
Ƙwarai.
To illar da ake samu dama daga gona an riga an sare ta nan.
Ka gane ko? Duk albasar da aka zo in za a ajewa a can, sai an cire wadda ba a sara ba, sai an cire, sorry, sai an cire wadda aka sara ba ta azuwa, sai an cire wadda take da kare ba ta azuwa, sai an dan aje ta, ta dan suke. Ka gane wasu ko? Ta yi irin wannan bayan, sannan a ɗauke ta aje. Akwai matakai da dama na ajiye albasa wayanda za mu koya ma manoman albasa insha Allah. Nan zuwa sati guda za mu yi dandazon manoman albasa su shigo nan su ga yadda muke ajiyar, mu gwada musu dabarorin, idan sun koma ƙauyukansu da gidajensu za su ɗabbaka. To wannan shine ventilation ɗin. Yanzu nan irin wannan ƙofar za a zo gobe a sa ƙofa nan, a sa burglar, iska zai riƙa shiga. In hadari ya taso sai a zo a rufe. Amma in ka lura yanzu permanently ko ba mu rufe ba, saboda mun riga mun matsa da albasar, ko heshi ya zo ba zai kawo inda albasar ba. So wurin zai zama permanently open. An riga an sa burglar, an rufe wurin. In ka zo za ka iya sake rufe wurin gashi, sai ka sa kwaɗo sai ka rufe. Kaga security ɗin wurin is guaranteed.